Wanda umarni ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa ɗan adam da yayi abin da ko ba a ce yayi ba ya kamata ya yi. Domin ɗan adam baya rayuwa sai ya ci abinci kuma sai ya sha abin sha. Ruwa shi ke raya ɗan adam da izini na Ubangiji. Kan nan abinci shi ma rayuwa ce ga ɗan adam, shi ma da izinin Allah. To kuma wannan umarni ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa ɗan adam da ya ci abincin kuma ya sha, domin a nuna masa yalwa ta rahama ta Allah. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, yana iya haramta masa abubuwan da yake buƙata, kuma akan wajibi ɗan adam dole ya haramta. Idan bai haramta ba kuma, Allah zai sa ɗan adam a wutar jahannama, kuma babu wanda ya isa cewa Allah dan me yasa ka sa ni a wutar jahannama. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake aikata duk abin da shi Allah ya so. Kan nan babu wani wanda ya isa ya cewa Allah Tabaraka wa ta'ala dan menene yasa kai haka, ko kuma a'a dan me yasa Allah ba kai haka ba. Abin da Allah ya ga dama yake aikata. To a nan yake cewa fakulu, Allah ya ce ku ci, da ni da kai da kuma kowa, Allah ya ce ku ci mimma razaqakumullahu, daga abin da Allah ya azurta ku. Wannan zai ƙara nuna muku duk wani abin da ɗan adam ya gani a duniya na abinci arzikin Allah. Ɗan adam bai da nashi, sai dai kawai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ni'imarsa ya jingina ya ce naka. Amma duk wani arziki na duniya ba naka ba ne, na Allah. To hatta sadaka, Allah Tabaraka wa ta'ala yana umarni ne da a yi sadaka daga abin da Allah ya ba ɗan adam na arziki. To kenan inda zaka kalli ɗan adam bai da komai, ba abin da kake da shi, babu kuma wani abin da ka mallaka, baka da komai sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala mallaka maka. Abinci wanda shine rayuwarka, baka mallaki abincin ba, na Allah ne. Abin shan da kake sha baka mallake shi ba, na Allah ne. To balle kuma wasu abubuwan da ka kirkire su ka kira shi arziki, wanda dukkaninsu na Ubangiji. Babu wani abin da ɗan adam yake tunƙaho da shi a duniya face a duniya ya same shi. Babu wani abin da ɗan adam ya nemo daga wani guri ya kawo wannan duniya. Ga baki ɗaya Allah ya ce khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da ke doron ƙasa Allah ya ce na halatta muku shi. Ni'ima ce. Babu wata halitta da take doron ƙasa wadda ba mutum ba face Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ta dan mutum. Ko da ko a zahiri ɗan adam yana kallon wannan halitta tana cutar da shi, to amma kuma halittar da Allah ya wa wannan ɗin dan amfanin ɗan adam. To shi yasa da ɗan adam zai buɗe iliminsa, to zai fahimci amfanin da wannan abin yake ma. Hatta sauro wanda ɗan adam ke gaba da shi, yau da za a ɗauke wa ɗan adam sauro a duniya gaba ɗaya, wani Allah ɗan adam sai ya rasa wani abin da yake amfana da shi a baya lokacin da sauran yake nan. Babu wani abu a duniya wanda Allah ya aji face ya aje shi ne dan bil adam. Shi sa ce khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, duk abin da ke doron ƙasa Allah ya ce gaba ɗaya na halatta muku shi. To daga cikin sa'a ta ni'ima ta Allah ya ce to mu ci daga abin da Allah ya azurta mu. To amma kuma ba komai ba, sai Allah yake cewa halala, wanda za mu ci wanda yake ya halatta. To kuma abubuwan da suke halal su suka fi komai yawa, haramun ƴan ba su da yawa. Shi yasa a ayar gaba Allah ya mana bayani akan haram, sai ce da mu innama harrama alaikum. Kun gane, sai aka zo da innama lil hasar, sai aka takaita maka haramun din, cewa abin da aka haramta maka bai da yawa, wasu abubuwa ne ba su da yawa. Mafi yawan abin da kake ta kallo halal ne gare ka, saboda ka samu yalwa ta halaliya, har ya zama ɗan adam bai isa ya ƙare yawan halal ba. Idan yau za ka dinga amfani da halal har ka bar duniya kana canza, ba za ka gama yawan halal ba da Allah Ubangiji ya ma a duniya. Tana da yawan gaske.
Annabi Adam alaihi salatu wassalam a cikin aljanna aka ce duk abin da ya gani cikin aljanna ya ci a cikin komai nashi. Haramun a aljanna kawai wala ta qaraba mi hadhihi shajara ne gab aljanna haram din da aka masa a wannan lokacin ɗaya ce. To haka ma da ɗan adam ya zo duniya, haka shi ma mafiya akasarin duk abin da ka gani a duniya halal ne. To shi yasa halaliya tana da ɗimbin yawa, ba a isa ɗan adam ya maka iyakarta ba. Yana daga cikin wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ɗan adam ba zai iya iyakance ni'imomi na Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Daga cikin nama wanda Allah ya halatta ɗan adam, daga cikin tsirrai hatsi wanda Allah ya halatta ɗan adam, khudruwat iri-iri wanda Allah ya halatta ɗan adam ya ce gashi wa'annan abibaɗai ne da aka ce dukka ci. Kuma za ka zo ka tara a cikinsu akwai masu zaƙi, a cikinsu akwai masu ɗaci, a cikinsu akwai masu bauri, kuma yusqa bi ma'in ne wahid, gabaki ɗaya ana musu ban ruwa da ruwa iri ɗaya ne. To amma kuma sai a samu tafdili na uku, fifiko na wato cin nashi, sai a samu fifiko, wancan da zaƙi, wancan kuma babu, wancan da ɗaci, ɗacin kuma sai ya zama daɗi ga wani. To kuma hatta wanda yake shan zaƙin wata ran sai ya yana buƙatar me ɗacin, domin shi ne yake da buƙata a gurin shi. Kan nan ga kuma dabaru wanda Allah ya ba ɗan adam na ya sarrafa abubuwan da suke doron ƙasa ta hanyoyi wanda zai ji daɗin abin a harshe, sai kuma abin ya shige cikin maƙogwaro ya faɗa a cikin cikin ɗan adam kuma ya zama masa lafiya. To Allah ya ce duk mace yanzu nan ba iyakance ba, aka ce daga cikin sa halal halal gashi nan halalin tayyiba, halalin kuma masu kyau halal. Allah ya ce ku ci. Kada ka yi wa mutum iyaka akan ci na halal, babu iyaka akan cin halal. In dai sunanta halaliya, Allah Tabaraka wa ta'ala maka umarni ka ci kawai. Da haka ka ci, in daɗi ne kake so ka ci, ka ci daɗin ka babu komai. Amma akwai wani abu guda ɗaya da ake buƙata ga waɗannan abubuwa. Allah ce wa shukuru ni'matallahi, to kuma sai ku gode wa ni'ima ta Allah. To a nan ne kuma mafiya akasarin al'umma suka faɗi, domin abincin da kake ci, ruwan da kake sha, abubuwan da kake amfana da su a duniya duk ni'ima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala wanda Allah ya maka domin ka gode masa. Ita kuma godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala shine yin amfani da wannan ni'ima wajen bautawa Allah, domin asalin haƙiƙanin halittar da aka yi ma domin algarda ne guda ɗaya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dalilin kawai shine ka bautawa Allah. To wannan bautar da aka ce ka yi ba a barka haka kawai ba. In an ga dama sai a ce a'a ka bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala haka kawai, sai Allah ya ce samu maka da ni'imomi iri iri. Yau gashi muna cikin ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala iri iri. Wasu mu gashi Allah Ubangiji ya ba mu abubuwa hatta a duniya, sai kaga wannan an bashi dukiya, wannan an bashi mulki, wannan an bashi ƙarfi, wannan an bashi rauni, da ita kanta raunin wani irin ƙarfi ne a cikinta. Za ka tarar mace rauni gare ta amma ƙarfinta na cikin raunin. Da'afuha kuma a cikinta za ka sami iktidar ha ita ma ga da'af ga kuma al-iktidar a ciki. To duk waɗannan abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu, ya kuma buɗe mana hanyoyi a duniyar ta inda za mu yawata, mu hole, mu yi rayuwa ba na firzana ba, mu yi rayuwa na yalwa. Aka sanya subulan mai fijaja, ga hanyoyi ba a bar duniyar ta taƙaita ba. A wani wuri wanda kana cikin tafiya za ka ji ka doki bango, har yau ba wanda ya taɓa cewa ya je ƙarshen duniya. Kai dai za ka yi ta tafiya iya tafiyarka, ka zagaya can ka tafi can gurin, sai dai kawai ɗan adam da ɗan adam sai kuma su hana junansu shiga duniyar su more ta. Amma do Allah Tabaraka wa ta'ala bai iyakance ma inda zaka je a duniya ba, ko ina sai kasance kana cikin ta.
Ka yalwata a ciki, ka amfana da halittar da Allah Tabaraka wa ta'ala maka a ciki, duk saboda abubuwa guda ɗaya, shine ka bautawa Allah, ka samu ƙarfi, ka samu lafiya, ka sami ikon da zaka bauta wa Ubangiji. To shine waɗannan ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma, wato asarin ni'ima da ya kamata a gani jikin ɗan adam shine bautar Allah. To shi yasa Allah yake mana bayani akan waɗanda alladina in makkannahum fil ardi, Allah ya ce ni aqamu sala. To kaga kenan lokacin da ɗan adam ya samu tamkini a doron ƙasa, ya zan wani kuma ya more ta, ya samu mulki, ya samu tabbatuwa, me ake buƙata a wurinsa shine ya tsaye da ibada. Wannan ibadar ita ake so ɗan adam ya. Kuma ibadar nan ita ce ɗan adam idan ya yi ta, to ranar da duniya ta ƙare sai kuma Allah ya kai shi wani wuri na ni'imar da kuma wannan ni'imar ba ta ƙarewa. Wannan ibadar kuma idan ɗan adam ya ƙiyanta, wurin da duniyar ta ƙare sai a kai shi wani wuri na azaba wanda wannan azaba kuma ba ta ƙare. Domin ita kuma duniyar da Allah ya yi ta kam, sai Allah ya ce da kai akwai dalili, ya yi mata ne saboda wani ajalin, kuma ajalin ambatacci. Ita duniya tana da ajali ne, haka Allah ya halicce ta ne ajalin mai musamman. Tana da wani ajali a wani lokaci da Allah ya mata. Wannan lokacin shi ne lokacin expiring date ɗinta, za ta expire. Don ta expire shi ke dole ɗan adam yana so baya so zai barta. Wanda yake tsira bayan duniya ta expire shine wanda ya aikata abin da Allah ya halicce shi a duniyar domin shi, shine wai bauta Allah. To shi kuma bauta ta Allah Tabaraka wa ta'ala ba a yin ta da son zuciya, domin sunanta bauta. Domin aka ce bauta kake yi shine kai yanzu baka isa ba, shine bauta. Ga yanda ake so kai, baka isa ka tsara yanda kake so ba, dan Allah zaka bauta. Shi kuma bautar Allah duk ko bautar mutum ne, in ba shi ka zaɓa ka yi, tunda babu lada a cikin wannan sai alhaki, ai sai zai tsara maka ya ce ga yanda zaka yi. To shi kuma bauta ta Allah Tabaraka wa ta'ala za a tsara maka ne a ce ga yanda zaka bauta Allah. To shi yasa duk abin da Allah yake so ka yi shi zaka yi din. Za a ce da kai ka yi ruku'u lokacin da aka ga dama, ka yi sujjada a lokacin da aka ga dama, sujjada kuma aka maka iyaka, ga irin yadda za ka yi ta, ga inda za ka ɗora goshinka, ga inda za ka kalla, ga abin da za ka zo ka yi azumi, ga lokacin cin abinci. Duk da kana da sha'awa na ka ci ɗin, sai aka ce kuma nan kuma ka bari, ba za ka ci abincin ba saboda an ga dama. Kuma sai aka baka zaɓin kai haka, duk da ana da zaɓin kuma a hana ka cin abincin, ko ka nemi abincin a duniya Allah na iya ɗauke ta. To kuma sai aka ce a'a ga abinci amma ba za ka ci. To kuma sai ka zaɓi kar ka ci abincin ba don kowa ba, domin haka Allah ya ce kai. To wa'annan su muke kira bauta da. Shi kuma bautar a duniyar Allah ake bautawa shi kaɗai. To shi kuma dole ka fahimci waye Allah da ake bauta masa. Bautar Allah ba bauta ce ta mutum. To kuma tun da dalilin halittarka a duniya bauta Allah ne, wallahi kada ka yi wasa da abin da yake yana da alaƙa da bauta. Shi yasa kada ka bari wani ya raba ka da wannan bauta. Bautar Allah ba a yin ta akan ra'ayi. Bautar Allah Tabaraka wa ta'ala ba wani ɗan adam ba ne yake tsara ta. Wanda ake bautawa shi yake faɗin maka ya za ka bauta masa, domin shi ne algarda ɗin. Shi ne sai ka koma zuwa ga Ubangiji ya faɗa maka wai ya za ka bauta masa. Duk yanda Allah ya ce ka yi shi ne bauta. Yanda Allah bai ce ka yi ba, in ka yi shi ba bauta Allah ba. Idan ka zaɓi abin da yake ga zuciyarka, to alam ahadi ilaikum ne ya bani adama Allah ta abudin ne shaitan. Yanzu ka bauta shaitan ke. Kuma yarjejeniyar da kuka yi da Allah shine wannan shaitan din ba za a bauta masa ba. Kai kuma yanzu ka zo ka bauta shaitan. In kuma ka bauta shaitan ka san makomarka. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa washkuru ni'matallah, ku gode wa ni'ima ta Allah ta hanyar bauta masa. Annabi Dawud Allah ya ba su komai, Annabi Sulaimanu Allah ya ba su komai, ya kansa ya cewa utina min kulli shay, komai aka ba mu, an ba su ilimi, An ba su dukiya, an ba su annabtaka. In dai a duniya ne sun samu abin da suke buƙata. Amma Allah ce i'lamu i'malu ala Dawuda ne shukra. To ku mutanen Dawuda danginsa ku yi godiya, aikinta za ku. Ita kuma wannan godiya shine a bautawa Allah shi kaɗai, kuma kada a yi tarayya da shi wajen wannan bautar. Shi kaɗan za a bautawa. Washkuru ni'matallah, sai ku gode wa ni'ima ta Allah. In kuntum iyyahu ta'budun, in dai da gasken Allah kuke bautawa. To in dai Allah zaka bautawa, to ku gode wa ni'imarsa. Ni'imar Allah gode mata shine bauta masa shi kaɗai. Ya zama ba wanda kake bauta in ba Allah. Idan ka bauta wani Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah Ubangiji ya sauke. Wallahi ka zo da wani abu wanda ba mai baka lada, kuma alhaki za a rubuta maka. Kuma ranar tashin alkiyama idan ka mutu kana bautar wani Allah, wutar jahannama dan adam zai shiga. Kuma wannan wutar ba a amince mata, kuma ba a saurarawa. Kan nan kuma wa bahum bi kharijina minan nari, ba a fitowa daga cikinta illa ma sha'a min Allah, sai abin da Allah ya so. Allah tabaraka ke cewa innama, to yanzu kun ga duk wannan halal ce aka yi bayani. Komai da kake ta kallo a duniya na abinci Allah ya ce halal ne, sai ɗan kaɗan wanda aka haramta. To iya wanda aka haramta ne za a yi mana bayani. Shi yasa ɗan adam bai da mushakka a rayuwarsa wajen tanawul na halal. Ba mushakka, ba ta da wahala. Wato abin da ya fi wahala shine ka ci harama, musamman a cikin ma'akulat. A ce abin da za ka ci in dai haram ne to ya fi wahala ka nemo shi. Amma shi halal yana nan a ko'ina, kuma yana nan da yalwarsa. Wani abin da zai baka mamaki ma, ko a nan ƙasar da muke ciki za ka zo ka tarar halal ɗin an fi samunta a ko'ina, haramun ɗin kuma sai an yi ƙoƙari an ta yawo ana ƙoƙari ina za a samu haramun ɗin. To Allah yake cewa inna ma abin sani harrama alaikumul maitata, Allah ya haramta muku cin mushe. Shi ma siyanata gare ku ne, kariya ce aka muku. Sai Allah ya haramta muku cin mushe. Ya mana bayani a cikin wata sura, ma akala zi'ibu, kaga ai mushe kirkeci ya ci abu ya rage, ko kuma ya fara ci kaci abin ya riga ya mutu. Allah ya ce a mutaraddiya wacce ta gangaro ta faɗi, wanda yake annaɗeha, wanda wata dabba ta sa wato ainihin ƙaho ta soke ta. Wa'annan dukkaninsu mushe, duk waɗanda suka zama irin wannan hanya ce ta sa suka rasa rayuwarsu na cikin dabbobin da Allah ya halarta maka ci, to sai aka ce ba za ka ci su wa'annan mushe, domin sun mutu ba ta hanyar da Allah ya umarce su in suka mutu ɗin a ci su ɗin ba. Duk da sun mutu ɗin ta wannan hanyar, to shi ma yankawar da kai ai ita ma kanta mutuwa ce suka. To amma idan ka yanka, sai Allah yake cewa wannan zaka ci, sai ce illa ma zakaitu, sai abin da ka ɗauka ka yanka. Ko da ta gangaro da kan dutse ta faɗi, sai ka same ta da sauran ranta, sai a ce to sai ka yanka. Idan ka yanka jini ya fita, ma an harar dam kenan, duk abin da aka zubar da jininsa, wa zukira smallahi alai, aka ambaci sunan Allah ne a kansu, to shikenan fa kuluhu, sai a ci. To amma idan ya kasance cewar wannan dabba ba yanka ta kai ba, ka zo ka da ita a mace ne, ina fata an fahimta, hatfa an fiha, ta faɗi ta mutu, to kaga ai baka ci. In ka tara dabba ta ci ta rage, ba za ka ci. To wa'annan sai kai ta yawo a duniya baka ma samu mushen. Yanzu aka zo aka ce da kai dalla ka je ka nemo mushi, yanzu an ɗora maka wahala ka je ka nemo mushi. Kuma mushe nawa ne wa'anda kuma suke raye guda nawa ne? Na tabbatar in aka ce yanzu ka je ka nemo akuya mushi guda 10 a garin nan, wallahi an haɗa ka da wahala. Wani Allah sai ka ɗan yi ɗan dabaru ka samu wata kamake ta da itace ka kauce, kada ka zo ka ɓuya ka ce wallahi gashi ka samu wata mushe guda ɗaya. Kaga kenan mushen na da wahalar samu, abin mamaki, saboda dabba arziki ce ga ɗan adam. Shi kuma ɗan adam in abu aka ce arziki ne gare shi, akwai siyana ta yana ba ta kariya. Idan ya ga za ta yi mushe yana ƙoƙari ya mai ya yanka sai ya ci.
Ina fata an fahimta. To shi mushe na dabbar da aka halatta cinta shi ba a ci. Sai dai ku gane ba kowace irin mushe ba ne shi kuma Allah ya haramta ɗan adam ci. Akwai dabbobi waɗanda su kuma ko sun yi mushen su kuma ana cin. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mushe na fara shi kuma ana ci. Dan fara ba shi da jinin ma da zai irin wannan mushen da zai wari. To haka ma shi ma mushe na kifi da kuma dabbar da take cikin ruwa, ita ce rayuwar ta ruwa, wato tana numfasawa a cikin ruwa ne. To wannan dabbar idan ta mutu a cikin ruwan to shi kuma ana ci. Ina fata an fahimta. To kenan mushen kifi da kuma mushen fara shi kuma wannan a cikin jumla ta wa'annan mushen da aka haramta maka ci, shi kuma sai aka ci wannan ya halatta. Kuma wallahi ka duba a gani duk a cikin waɗannan dabbobi wane ne suka kai farin da kifayen yawa? Kaga ai babu. Musamman ka ɗauki kifi, wani dabba ce ta fishewa a duniya? Duk irin yawan kifaye wanda suke cikin daji ka same shi mushe a cikin wajen da suke cikin kogi ko kuma suke cikin teku, sai ka same shi a mushe, sai aka ce shi kuma ka ci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi na Abu Waqidin Laifi ya tabbatar mana da cewa shi mushe ana cin shi. Idan abin yana jin hadisi Abu Umama al-Bahili, ba hadisin Abu Waqidin Laifi ba, cewar mushe ana cin shi idan ya kasance mushen na menene, na kifi ne, ko kuma mushen ya zama na me, na fara. To kuma a nan gurin wasu malaman sai suka rinka kiyasin fari da wasu dabbobi, suke kallon kyautu kuma duk wani ƙwaro wanda ya zama bai da jini to za su shigar da shi cikin kiyasin fari. Misali akwai dabbobi kamar abin da ya danganci kamar su gyare, Bahaushe na masa waƙa kirari ya ce gyare kafi nama daɗi, sai dai nama ya fi ka daɗin suna. To suka ce to wasu na kallon za a shigar da gyare a ciki. Kan nan da kuma misali kamar su shinge ko gina ko kuma abubuwan da suka kama da haka. Ina fata an fahimta. Kenan duk wata dabba da suke kallon wanda ba ta da jini, wanda kuma ana iya ci ta ta ɗabi'a, to suke kallon wannan za a iya cin ta a moshi. To amma wasu malaman kuma suka ce sam iya fara manzon Allah ya ambata, da haka in dai ba mushen fara ba, duk wata dabba da ta mutu to ba za a ci ta. Duk da baka zuwa ƙarar ka ce haramun ne, shine ana halatta ta ne bayan an yanka ta. Idan ba ta ɗaukar yanka to ba matsawa, ba makawa sai dai ta mutu a mushi. Idan kuma ta mutu a mushi to kuma baya halatta ne a ci. Sai suka ce duk irin waɗannan tsuntsaye, wannan ƙwari kamar su gyari, kamar su shinge, kamar sauran tsutsotsi da ake ci, kamar misali akwai su gwazarma, yawwa, to kaga irin waɗannan sai suke kallon duk ba za a ci su ba, ba za kuma a yi kiyasin su akan me fara ba, domin ba su ɗaukar yanka. Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin kenan su dodon koɗi duk sun shiga me ciki, domin shi ma dodon koɗi baya ɗaukar me yanka. Abin da yake ɗaukar yanka a shari'a shine abin da in aka yanka shi jini zai fito, kuma yana da inda za a ɗauka a yanka shi ko kuma a soke shi. To kenan idan ya zama dabba ba za a iya yanka ta ko kuma a soke ta ba, sai suka ce to wannan dabba ba makawa kenan sai an ci ta a matsayin mushi, ko a soya ta da ranta, ko kuma a murɗe ta, ko a take ta, ko a batta ta mutu. To in dai wannan dabba ta zan ba kifi ba ne ba kuma fari ba ne, suka ce to wannan ya shiga cikin jumla ta wa ta mushe, wanda shi kuma haramun ne a ci. Ko waɗannan saɓanin da dama wanda mutum zai iya ganin su. Ina fata an fahimta. Amma idan dabbar ta zama dabba ce ta ruwa wanda tana numfasawa ne a cikin ruwa, nan ne rayuwarta yake, to shi kuma mushenta ana ci, shari'a ta halatta. To kan nan kuma idan ya kasance ita kuma dabbar tana iya fitowa daga ruwa ne ta rayu a doron ƙasa, Domin akwai dabbobin da zaka zo ka tarar suna fitowa daga ruwa kuma su rayu ne a doron ƙasa. Wala Allah a ruwan ma shiga kawai suke yi, ba sa numfasawa a cikinta. Misali kamar su dorinar ruwa, za ka tarar zama take kawai a cikin ruwa. Kamar abin da ya danganci kamar su ayu, za ka tarar suna zama a ruwa amma suna numfasawa ne a waje. Kuma wani Allah in bacci ma ya kama sukan zo waje ne su zo su yi bacci. To irin waɗannan dabbobi su kuma ana iya cin su ne bayan an yanka su, domin suna da jini ba kamar sauran dabbobin da ba su da jini ba. To aka kama su aka yanka su aka zubar da jininsu, to kuma za a iya ci, domin babu nasi da ya fito ya ce mai mutum ba zai ci shi. Sai dai abin da Imam Malik ya faɗa a kan khinziril ma'i, an tambaye shi shin za a iya cin aladar ruwa, sai ce an tuntu sammuna hu khinzira, ai ku kuke kiransa da suna alade, shi yasa ni na ci ba za a ci ba, don ku kuka sa masa wannan mi suna. To kaga wannan yayi ne tanziha wajen neman tsarkakewa. Amma kowane irin dabba ce, don an ce kaza ɗin ruwa, kaza ɗin ruwa, ko giwar ruwa, ko aladar ruwa, ko karar ruwa, ko meye na ruwa, to ana cin shi in dai a cikin ruwa yake rayuwa kuma yake mai numfasawa, za a iya cin shi kowane irin dabba ne. Allahumma sai dai idan ya zama khabisi ne, misali ya zama cin shi zai iya jawowa sanadiyar halaka mutum. Duk abin da cinsa kuma zai halaka ɗan adam, to ko da ba ka samu nasi na cin shi ɗin ba, na haramci a kan cinsa, ko kuma nasi na a ci shi, to cinsa ɗin kuma yana zama haramun, don Allah ya haramta ɗan adam ya kashe kansa. To idan mutum ya ci wannan dabba kuma ya tabbatar zai mutu, ya ci ya mutum kuma ya kashe kansa, kuma wanda ya kashe kansa kowa ya san menene makomarsa. To Allah ke ta inna ma harama alaikumul maitata, Allah ya haramta muku cin mushe ne, shi kadai ne, sai kuma waddama da kuma jini. Duk abin da yake jini ne shi kuma ba za a ci ba. Wasu suka ɗauki jini ko a mahauta sai a tara, sai a aje jinin, in ya ɗauki lokaci sai ya koma kamar hanta. Wasu suna yi har ma a dinka saida mutane shi kamar hanta. Wanda ya saida mutane jini da sunan hanta ya saida masa haramun. Wanda suka ci akan rashin sani sun ci halal, a zunubin yana kan wannan dai da ya saida musu. Da haka jini haramun ne. Mutum ba zai zo ya ce a'a saboda yana neman kuɗi ba ya ce bari ya tari jini. Za ku zo ku tarar wasu idan za a yanka dabbobi kamar shanu sai a zo a rinka taran mi jinin. To idan aka ajiye wannan jinin sai kaga ya ɗauki lokaci, sai ka ga me ya bushe. Idan ya bushe sai su dafa shi ko a soya shi ko sauran, sai kaga ya koma kamar me hanta. To kuma sai a dinka saida mutane shi. Wannan baya halatta, haramu ne domin jini ne. Asali din jini wanda yake haramun shine daman masfuha, jini wanda yake kwaranya. Amma a cikin jinin akwai wanda shi kuma aka halatta, domin shi kuma ba a jinin yake zuwa ba mai kwaranya, yana zuwa a jini daskararre dama can a halittarsa. Shine kamar ita hantar da kuma saifa. Shi ma ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halatta cin wannan hanta da kuma mai saifa a cikin jini. Da haka idan hanta ce asali ko kuma saifa ce, to wannan shi kuma ana iya cinsa. Amma jini wanda yake kwaranya a jikin dabba, cin shi haramun, ko da ko dabbar halal ne a ci ta, wannan jinin wannan dabba baya halatta. Dabbobi kuma dama wanda yake haramun ne, to kaga namansa haram ne, jininsa haram ne, komai da ke tare da su haramun ne a ci. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To Allah ke cewa wa dama da kuma jini, jini baya halatta a ci shi, shi haramun. Na san mafiya akasari a nan wani ma in ka ce da shi ya ci jini ai ba zai ci. Baka buƙatar ma sai an ma dogon bayani domin abin bai dace ba. Wala hamal khinziri da kuma naman alade. Ka kalli halittar da Allah ya wa alade, kawai ya masa halittar karkace. Ka kalle shi da kyau sai ka ce ai wannan bai dace a ci. Musamman a zo a maka miya a sa maka hancin alade a ciki. Kaga ai ba sai an faɗa maka cewa wannan miyar gaskiya ba ta dace a ciki. Saboda shi aladen ka kalli halittarsa Sai kaga yayi kama da wanda Allah ya ne ya ma haramta kafin a yi bayani. Shi yasa akwai al'ummu da dama waɗanda suka haramta kansu cin naman mai alade ba tare da wai suna da nasi. Kuma za ka zo ka tarar mutane ma da suke cin aladun, za ka tarar wasu da yawa a cikin sun kama su magana cewa wallahi su ba sa cin alade. Za ka tarar ba nasi su kawo ba, saboda za ka kalli dabbar Allah ya halicce ta a yanayin da ɗan adam in ya kalle ta ya san wannan ba abincinsa ba ne. To amma dai mu a musulunci ba kawai muna duba mujiradin siffa ta dabba ba ne, ko kyanta ko muninta wajen haramci ko halacci. Muna duba Allah Tabaraka wa ta'ala ne wanda ya halicce mu kuma yake mana umarni mu ci ko kar mu ci. Idan Allah ya ce kar mu ci sai mu bari, idan ya ce mu ci sai mu ci, idan bai ce komai ba sai mu ci. Domin wasakata an ashiya, ya yi shiru kan abubuwa da dama. Duk abin da aka yi shiru a kansa aka ce ba nisiyani ba ne, ba mantuwa aka yi ba ne, wannan rahama ce kawai aka yi mana. Da haka idan aka yi shiru ɗin shi kenan sai mu ci kayan mu. An gane? To wala hamal khinzir da naman alade. Shi naman alade kowane irin alade, ko aladen bari, ko alade wanda yake wato ainihin ahali, ko kuma alade wanda yake wahashi. Akwai alade wanda na daji, akwai kuma alade wanda yake na gida. Ko za ka tara aladen dajin iri-iri ne. Akwai wanda yake da mami ƙaho, za mu ce a bakinsa, wanda yake tonon rami da shi. Akwai kuma wanda za ka zo ka tara shi kuma bai da wannan ƙahon, za ka gan shi ya bambanta da na gida. To duk sunansa alade. Wannan duk ba a cin. Haka ba za ka zo daji ba ka zo ka ce ai wannan aladen daji. Akwai abubuwa da aka bambanta na daji da na gida. Shine abin da ya danganci jaki. Shi jakin gida haramun cin, saboda nasi ya tabbata a lokacin da aka yaƙin Khaibar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta cin naman jakin gida. To shi kuma jakin daji himarul wahashi, shi kuma cinsa shi kuma mai halal. In ka kuma kalle su da kyau, kai ne ka kira wannan jaki, kai ne kuma ka kira wannan na gida, kai ka kira wannan jaki ne shi ma na daji. Amma dabbobi ne kowane mai zaman mai kansa. Za ka kalli aladen da in ka kalli jakin daji, ai za ka tara dabba ce daban, kalarta daban, yanayinta ma daban, rayuwarta daban. Ba irin wannan rayuwar ta me ta jakin gida take yi ba. To wannan kuma za ka tara wannan rayuwarta ta bambanta da wannan ma gabaki ɗayanta. To shi jaki na gida haramun ne cinsa, na daji kuma ya halatta. Akwai kuma dabbobi waɗanda yake da na gidan da na daji duk ana ci, kamar raƙumin daji da kuma raƙumin gida. Duk waɗannan ana cin su, duk da in ka kalle su kowanne zamansa shi ma daban yake. To haka ma idan ka ɗauko ɓauna, ka ɗauko sani, za ka tara ai kana kallon su za ka tara wannan dabba ce iri ɗaya, amma da za ka musu wani irin kallo kuma za ga wannan dabbobi ne daban-daban. Duk da kuma akwai wata al'umma da take kiwon ɓaunar dai da ka sani dai ta dajin shi suke kiwo. Ita ma saniyar da ɓauna an suka haɗa kiwon suke tare, ba sa gudun junan. Ko da ke mafiya akasarin dabbobin da suke cin ciyayi, inda za su haɗa a guri ɗaya to ba sa faɗa da junansu, za su zo su ci ciyawa ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya shimfiɗa musu. Dama an ce annasu shuraka a fi salasin, ko mutane suna tarayya abubuwa guda uku. Akwai alma'i, suna tarayya a cikin ruwa, akwai alkala'i da kuma abubuwan da ake kiwo, wato da muke kira kirare wannan na daji, kan nan kuma akwai annar, akwai wuta. To su ma dabbobin za ka zo ka tarar idan waɗannan wato kayakin abubuwan kiwo ne na yayi ciyayi, za ka tarar babu ruwansu, sai ka tarar sun haɗu dabbobi daban-daban waɗanda suke cin ciyayin sun haɗu suna kiwo ne tare, domin ciyayin suna da yawan ba sai an yi faɗa a kansu. Ina fata an fahimta. To shi jakin abin nan naman alade haramun. Shi yasa duk abin da aka yi shi da alade haramun. Duk abin da kuka san an yi shi da alade haramun ne cin shi. Da haka ku dinka duddubawa, musamman irin masu son cin ciye-ciyen daɗi. Duk abin da aka kama ka zo ka ci wallahi nama da barka ci.
Ba a haramta maka ci ba, amma ka duba da kyau ka gani in akwai kitsan alade haramun, in akwai wani abu na alade a cikin naman ko kuma cikin abincin haramun ne gaba ɗaya bil kulliya, ba za ka ci wannan abin ba. Wa ma uhilla li ghairi llahi bi, kannan shi abubuwan da su kuma aka halatta cin su, kamar su wato samaniyata azwaj da aka mana bayani a cikin suratul an'am, wannan adda'anu wal ma'azu wal baqari wal ibl, gabaki ɗaya da matan da mazan waɗanda cin su ya halatta, raƙumi da sauransu, macen da miji, saniya macen da miji, tumaki macen da mijin, awaki ma macen da mijin, gabaki ɗaya waɗannan ana ci. Da kuma sauran dabbobi kamar su kaji wanda yake tsuntsaye ne da ire-irensu wanda kuma ana ci. To kuma sai aka yanka su ga wani Allah, ya zama yankan da aka yi an yanka wa gunki ne, shine wa ma zubiha ala nusubi, duk abin da aka yanka a wani gunki ko kuma wani wasani ko abin da ya kama da haka, ko aka yanka a shari'a, ko aka yanka shi saboda wani sacrifice na jahiliya, ko wani abu wanda yake ya saba wa shari'a, aka yi masa wannan yankan, to Allah tabaraka wa ta'ala ce wannan shi ma ba za ka ci shi ba. Kenan asalin naman halal ne, amma wannan abu faɗan da ya cakuɗa da halaccin yankan, to gaskiya yakan sa wannan dabba ba za a ci ta ba. To kuma bayan waɗannan abubuwan akwai abubuwa da manzon Allah ya mana bayani. To shi yasa Abdullahi bin Abbas iya ayan nan yake dogaro da ita, duk abin da baya cikin ayan nan to sai yake kallo zai zama halal mutum ya ci. Shi yasa har ya bar duniya yana ba da fatawar cin jaki, domin shi bai je yaƙin Khaibar ba. Kuma aka kamfe shi hujja yaka kawo wannan aya. To kun duba nan an ambaci jini, amma a can gaba sai aka ce jini mai kwaranya. Ina fata an fahimta. Sai aka fassara maka dan ka fahimci ba kowane irin jini ba ne. To shi kuma a cikin Ƙur'anin dai sai aka maka bayani akan cin naman da ke cikin teku. Allah ya ce shi tekun dai dama kowa ya sani guda biyu ne, kuma tsakankaninsa akwai barzagan mai la ya bagiya ne, aka masa wani akwai barzakhi wanda yake la ya bagiya ne. Ko kuma daga waɗannan abin baɗan guda biyu, min kullum ta'kuluna mai lahaman tsariyan wa tastakhrijuna minhu hilyatan min talbasuna. To kowane kuna cin nama wanda yake a ciki, shi yasa duk naman da yake cikin ruwa shi wannan mutum zai ci shi. To amma kuma idan ka fito doron ƙasa, to kuma sai aka kawo hadisai wanda yake manzon Allah ne yake bayani, sai aka haramta cin dabbobi waɗanda suke farauta ta hanyar fiƙa da kuma wato farata. Dabbar da suke da fiƙa da farata kamar kare, kamar mage, kamar damusa, ina fata an fahimta, kamar zaki. Waɗannan dabbobi su kamar magen jimola, ina fata jimola kenan ko, da kuma wasu iri da yawa waɗanda wato cin su ɗin shi kuma baya mai halarta. To waɗannan kuma sai aka ce da kai su ma ba za ka ci su ba. Kan nan kuma aka haramta cin kwaɗo, domin ita shari'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin hadisi ya ga an sanya kwaɗo a cikin tukunya, ya tambayi Ummu Salama ta ce wallahi magani aka bata, cewar aka haɗa da kwaɗo za a samu. Sai manzon Allah ya hani an katar da dabba cewar a daina kashe kwaɗi. To duk abin da aka yi umarni da kada a kashe shi, to shi ma an haramta maka ne cinsa. To shi sa ba a cin kwaɗo ko budiddigi ne. An gane, ko da budiddigi ne, kar ka zo ka ci wannan na duk girman sa, ai ka san budiddigi ƙato ne, amma shi ma kwaɗo ne ai. Ba za ka zo ka ci a wannan budiddigi ba ne, sai ka je ka yi tsiransa, sai ka zo ka canza masa suna, ka zo ka ce sunansa kwaɗo, shi ma cinsa me haramun a wancan hadisi, domin manzon Allah ya haramta ne kashe su kwaɗin, da haka ba za a kashe kwaɗo ba. To haka shi ma maciji ya shiga ciki, domin maciji in ma manzon Allah ya umarni da a kashe shi, ko kuma ya umarni da kada a kashe shi. Wannan shine macizan guda biyu. Ko manzon Allah ya umarni a kashe, kamar inda ya kira su cikin aswadani, ko kuma wanda ya umarni na garin Madina ya ce ku musu izina, domin wasu su ma akwai aljanu waɗanda ma sun musulunta kuma suna garin Madina ɗin.
Kuma suna zuwa a wannan siffa. To da haka sai ya zama maciji ko a yi umarni da shi ko umarnin kashe shi ko kuma umarnin barin shi. Duk abin da aka yi umarnin a kashe ba a ci. Duk abin da aka yi umarnin kada a kashe shi ma ne ba a ci. Domin aka ce ka bar abu, to kuma in ka yanka shi ka kashe shi. In aka ce ka kashe shi, cewa aka yi ka kashe, ba cewa aka yi ka yanka. Domin ba a maka umarni da kashe abin da za ka ci, sai dai a ce ka yi ne ka yanka shi a ci. To da haka sai kasance maciji shi ma malamai suka ce ba za a ci maciji ba. Da haka ko da ko mesa ce ko kasa, ko ka ce a wannan mesa ce ai ba abin nan ba ne, ko kuma ka ce a tun da dai abin nan ne ba za ka ce bari ka cire, a cire fatar ka yanka ka sauran. A shi cin maciji haramun akan wannan babu da muka fahimta cewar baya halatta a ci maciji. Ina fata an fahimta. Kuma mafiya akasari masu cin macijin ma ba yanka shi ba suke, za su yi ta dukansa ne har sai ya mutu. In ya mutu sai a haɗa a ci guda biyu, a ci maciji a haramun kuma a ci mushe ne a haram. To wannan shi ma baya halatta mutum ya ci. Kan nan kuma akwai tsuntsaye waɗanda su kuma farauta suke, idan wannan ɓangaren ya inganta, kamar abin da ya danganci mikiya, kamar abin da ya danganci shahu, waɗannan za ka zo ka tarar da kuma ko turji ne za ga wani ƙato wanda yake faɗuwa, za a gani kana kallon shi za a ga wannan ya yi ƙato sosai, shi ma farauta yake. Kamar abin da ya danganci mujiya, kaga duk waɗannan tsuntsaye ne masu mai farautar tsuntsaye ƴan uwansu da kuma sauran dabbobi. Kuma sai aka ci waɗannan su kuma tunda suna da, za ka tafi kuma suna da fiƙa kuma suna da wannan farata ɗin da suke riko da shi. To shi ma malamai suka ci waɗannan su ma ba za a ci ba, sai a yi haƙuri a bar su. Ina fata an fahimta. To kwannan idan kuma aka samu wato ba waɗannan ba ne, to shi kenan babu laifi ga shari'a. Duk abin da yake bai faɗo cikin waɗannan abubuwan ba, to kuma ɗan adam yana daga cikin abubuwan da aka yi wa ɗan adam afuwa a kansa. Sai ɗan adam ya an masa afuwa, in ya ga dama ya ci, in ya ga dama ya bari. Suna nan da yawa, ga su zomaye, ga su gada, ga su abu da ya danganci giwa, babu nassin da ya haramta cinta. Ina fata an fahimta. To malam yana cewa ko gafiya, akwai bayani akan fa'ara. Dan gafiya fa'arata ce, ku dai Larabawa kun sani. To kuma tana cikin fa'arata, wasu na kallon bera ne. Shi kuma bera da na daji da na gida, wasu suka ce duk ya shiga cikin abin, domin manzon Allah ya bayani akan idan beran ma ya afka a cikin me abincin ɗayan, sai aka ce to ga yanda za ku yi. Idan cikin mai ne to in kana jamidan, in hadisin ya inganta wannan, amma dai akwai ɓangarorin hadisin da suka inganta na shi ɓera idan ya faɗa a cikin abu ana ɗaukar ɓeran ne a me a yadda shi, kan nan kuma da abin da ke kewayensa na wannan abincin. Wasu suka ce kenan shi ɓeran ya shiga cikin wato ainihin me wani abu wanda yake ƙazanta ne, haka ba za a ci ba. Kuma ya zo a cikin hadisi manzo Allah ya kira shi fasiki, domin an samu wani wuta ce ta tashi a garin Madina ta ƙona wani gida. Aka samu manzo Allah aka tambaye sai ya ce kun ga wannan fasikar? Ina fata bera kenan shine yake da, domin abin da ya faru fasikar ce bera ne ya ja wuta da ko sai irin wuta a ci balbal din, shi bera ya kama, kun san ba abin da bera ba a ci, sai ya ja wutar kawai sai ta je ta kama wutar. To kuma sai aka kira shi da suna ne fasiki. Suka ce to duk abin da aka kira shi fasiki kamar biri kenan, kaga an ce kunu kira zatan me fasiki, akwai wani wulaƙanta shi da aka. To kuma sai aka ce irin wannan shi ma mutum ba zai ci ba. To idan ko bera ba za ka ci ba, da na beran daji da na gida sai shiga cikin simfi ne iri ɗaya. Haka ba gafiya ita ma in bera ce, an gane. To amma kuma akwai su dauji, kaga su kuma ba sa cikin wannan. Ina fata akwai su damo, duk waɗannan nama ne ana iya cin su. Ina fata an fahimta. Akwai su guza, akwai su tsari, waɗannan duk ana cin su. Akwai abubuwa da dama, akwai su bushiya. Kaga ita bushiya duk da ta so ta ya kama da ɓera, ba ɓera ba ce, sunanta bushiya, to shi ma ana ci, an gane. Kuma ba wani aljani a jikinta. In za ka ci kawai ka ci, in ba za ka ci ba kuma ka bar wani masu ci su ci kayan su. Allah Ubangiji mana jagoranci.
To wa ma uhilla li ghairi llahi faman turra. Amma duk da haka kun ga wayannan dabbobin da abubuwan da aka haramta maka cin sa, duk mutumin da ya samu kunci gaira bagin, ba wai yana wuce gona da iri ba ne, wala adin, ba kuma yana azarbabi ba, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah ya gafarta masa. Bi ma'ana Allah mai gafara ne mai jin kai. Ba wai yayi haka ba ne saboda a yunwa ce. Duk abin da muka ce an haramta malam, in ta kama ana ne ana ci. Idan aka kai wani irin mataki da matsayi a rayuwa, an gane, amma ya kasance ba a yi azarbaɓi ba kuma wuce gona da ne da iri ba. A wai kaga abdabba ne ka ji ka kana son gaskiya yunwa ta kama ka, kana cikin daji sai kuma kaga kun yi ido huɗu da kyarkeci, sai ka ci yau ko ni ko kai, an gane me nake nufi, shikenan. Ko ka zuwa sai ka zo ka da mushen abin nan dabba ga ta gada ce amma ta mutu, ko kuma shi gashi nan dai a kalar sabon ya ce ya bari, amma kai kuma kana cikin yunwar da kake jin tsoron halaka an baka ci wannan me abincin ba. Ita kuma shari'a ta ce ne ka ci iya ƙoshinka. Malamai suka ce har kai guziri, amma da ka ga halal wadda za ta ɗauke maka sai ka yadda wannan ta zama harama. Da haka tana halaliya ne garin gurinka a matsayin laruri, amma ana samun halal to shi kuma ya zama ya koma mai haramun ɗinsa. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Na'am. Malam.
Ya halitta a sha'anin layya ke haɗaka na sayan dabba kamar mutum huɗu haka zuwa uku?
Ne musamman idan ya zama saniya ce ba za a samu mutum bakwai, amma rago mutum guda ne. Za ku iya haɗuwa a saniya ku bakwai sai a haɗa sai a saya. Musamman yanzu kaga na ga wani ya turo ko ta abin nan ne hotunan rago, rago wai 1,100,500 rago kaza. To kasuwa ce, ba a ce da kai ya laifi ba. Maybe yana ɗora so ya ɗan me ya gwada ya gani yaya za a yi. To rago 1.5 miliyan naira, hakan ka sai saniya ta 1 miliyan naira kuma ta fi lada. Saniya ya fi rago lada.
Ka ce tambaya ɗaya. Kuma da aka tambaya biyar.
Wai ku waye bambanta muku ya hadiya da layya ne? A ina ka bambanta muku? Allah ne bambanta muku. Ya ce wancan an fi son rago, wannan kuma an fi son kaza. Duk abin da yake taƙarubi ne ilallahi tabaraka wa ta'ala, Allah ya nuna maka kawai girma ake duba. Kawai abin da yake da mutane shine ai manzala salma yana yanka raguna domin shi ya fi sauƙi, ya ɗora ɗauko al'umma abin da ya fi sauƙi a lokacin. Amma wanda ya zo juma'a aka ce fa ka annama qarraba mai abin nan badana, daga badana sai aka je mai bakara, sai kan nan aka zo kabsh, har aka zo dajjaja, har aka zo baidu. Saniya ta fi rago sa
Malam, daraja ko lada?
lada. Ku faɗa man ladan iri ɗaya ne? Kayan ka rago mutum uku sun ci, kayan ka saniya mutum 200 sun ci, wane ne ya fi lada? Ha! Raƙumi ya fi saniya. Ku yanka shanu a raba nama.
Allah ya ba da lada malam.
Amma ku zo abin nan ka sai rago 1.5 miliyan, naman duk bai wuce a zuba a leda ba. Maƙotanka suna kallon ka. A san abin da muke cewa, mu ce ai wai shi layya zaƙin nama ake so, in jiwa ba wanda ya faɗa maka wannan. Gane wani zaƙin nama ake so.
Ko na saniya ma akwai zaƙi.
Eh?
Ko na saniya ma akwai zaƙi.
To saniyar ma aka iya dafa ta akwai mai zaƙi. Da haka duk da na san wani zai ce a shi yanzu baya cin, ba baya cin me jan nama, baya cin me, shi kenan da kai baka ci akwai masu me sun fi ka yawa kuma. Sai a raba musu, a sai saniya a yi bismillah. Na gane ka ci wannan haza minka da sauransu, ita ma yayanka a raba mutane nama. Yanzu ka yanka saniya a gidanka, Mutane da za a ci saniyan nan za ka ƙirga su? Ai suna da yawa. Kuma za ka tara ana ta walwala a unguwa. An gane mai ana ta walwala a unguwa. To na?
Mutum ma ba zai rowan naman ba malam. Mutum ma ba zai rowan naman ba.
Ba zai ruku ba ne ai. Naman ba zai ruku ba. An gane da haka ba abin nan ba ne. Ban ce da ku babu wannan ƙaunin ba da suke kallon ai rago ne ya fi, ban ce da ku babu wannan ƙaunin ba, amma abin da nake faɗa shine akwai wanda zai iya faɗin inda manzon Allah ya buɗe bakinsa sallallahu alaihi wasallama ya ce yanka rago ya fi saniya alayya. Ban yi karatu ba gaskiya, amma da Allah in akwai sai a taimaka mana inda manzon Allah ya ce a yanka rago ya fi mai saniya da layya. Saniya sa wanda da can muna ƙauye in za a yanka sa a gari har kiɗa ake mata ranar abin nan ran kasuwa, ko za ka ji ana ne ana yi wa saniya ganga saboda an tabbatar za a ci nama mai a garin. Kan nan ka yanka saniya a raba mutane. To ko akwai wancan ƙaulin a zamanin namu ba ma tunani ne. Akwai taghyir fatwa bi taghyir mai zaman da kuma ahwal, kamar yadda Ibn Qayyim yake nuna cikin Ilamul Muwaqqi'in ɗinsa, fatawa ta kan ma canza a wannan zamanin wanda naman ma babu shi isa shi. Mutane nawa da suke iya cin nama? Wata wallahi in dai ba layya ba to ba ta samu nama ba.
Sai dai a gidan biki.
Gidan wani bikin? A gidan biki? Wa ke ganin naman sunan ma yanzu ma ba a ganin shi, ko kallon shi ma ba ka yi, ba a ganin shi. To kuma an samu dama da za a yanka sa a yalwata mai al'umma da nama. Ka ji makota malam ana ta suya. Duk wannan ba lada. Abinda Allah ya faɗa mana, lan yanala laha me wala me walakin yanaluhu me attaqwa minkum. Algardidin yanka shine tsoron Allah. Kan nan daga lokacin da kai kyauta, duk wanda kyautar ka ta je hannunsa kana da lada ne mai matuƙar yawa akan wannan mai kyautar da kai. A wannan zamanin in za a yanka shanu. In Allah ya hore ma sai ka yanka raguna da yawa, ko? Inda kana da kuɗin. Amma dai za ku zo ku tarar malamai a yanka sa za a ci nama.
Akwai mai neman ƙarin bayani.
Na?
Akwai mai neman ƙarin bayani akan gafiya.
Na. Layya.
Gafiya. Ba ka yi bayani.
Ba wani abin da na faɗa, na ce fa'arata ce, ni ban san ta ba. Idan gafiya ko da ki ka san mu a wurinmu, ka ga yanzu a turanci gafiya ita ce rat ai.
Na'am.
Gafiya ita ce rat. Bera shine mouse. Haka ne? Yawwa. To gafiya dabba ce mai zaman kanta, ba bera ba ne. In ba bera ba ne to ya halatta a ne. Amma in bera ne ba a cin bera.
Da bambanci ma. Da bambanci.
To ce da bambanci ba ma halittarsa ɗaya ba. To ka gani?
Kamar ba a ansa tambayar wannan ba, kamar haɗaka dai.
Na ce zai a yi mana. Na ce saniya za a haɗa mutum bakwai. Ko ba ka da faɗan ba? Eh?
Baba.
Eh? Kai ne baka ji ba. Na ce saniya haɗa mutum bakwai. In kuma ka isa ka yanka kai kaɗai baya ba? Raƙuman ma ka yanka kai kaɗai yayi. Ka yanka kai kaɗai. Amma abin da na faɗa muku na ce da ku saniya ta fi rago lada. Kuma abin da na faɗa kenan ba? Na ce ta fi rago lada. Ta fi. Taka wanda yake da damar da zai yanka shanu, a yanka shanu. Wala in Aka samu mutum ɗaya ya yanka saniya a unguwa, to zai wahala daidai kai marowaci ma ba a iya yanka saniya. Da sai in ce da kai in ka ga ba a ci nama a unguwar ba to marowaci ne, amma marowaci ba a iya yanka mai saniya. Duk da akwai manzo Allah sallallahu alaihi yana yanka mai raguna, wannan ma'arufi, wannan af'al ɗinsa ne mun ji. Amma kuma a cikin maganganun manzon Allah ya nuna mana wajen taƙarrubi, sai nuna mana girma ya fi mai muhimmanci. Shi yasa muka yi amfani da taƙarrubi da ake yi na wanda ya zo a sa'a ta farko ranar Juma'a har zuwa ƙarshe, sai aka yi amfani da girman mai dabbobin, shine yake nuni kan daraja da kuma yawan ladan da kake samu. To wannan ba ta canza a ko ina ne. Amma kowane mutum ya yi jaza, ku gane ita kanta layyar, ai malamai sun tafi akan ba wajibi ba ce wadda dole dole sai mutum ya yi. Cewa kai idan idza ahalla hilal dhulhijja wa kana li ahadikum dhibhun yadhbahuhu ko wa arada an yaddahi, kenan watan dhulhijja ya shiga, kana da abin yankan kuma kana da niyyar me yanka. To da haka ko kana da abin yanka sai kana da niyyar yanka. Amma a yanka shanu, a samu raƙumi a yanka, Allah ya kawo ko a soke raƙumi, malam za a ci nama a unguwa, malam a ci nama. Za a ga duk gidan da aka yanka sa, za a ga naman da za a kawo maka malam, naman yayi ko? To za ga an ɗebi naman mai ɗan yawa. Bayan ranar sallar ma an ci abinci, sai ka zo ka tara har washe gari za a yi naman mai miya da ita. To ba an samu wani abu ba. Kuma hatta kaga shi ba wani rikicin ma waya za a yi da fatar, ba sai ka kai masallaci ba. Fatar ma sai a me yayyanka ita ma a raba makota su yi ɓomo. Akwai lada. Duk waɗannan abubuwa, duk ladan nan kuma tare ta. Amma rago ne mutum za ka ba. Rago, tambayar ku nake, mutum nawa ake iya ba rago? Sai dai mace ce za ta yi kyautar. Kusan mata su suka fi mu iya kyauta. Za ga kyautar sa haka, za ga da ka san farci. Sai a ɗan kubin da, amma in namiji ne ya tsaya a gurin, kawai zai ce kai yayi kaɗan, dala ƙara. Da an ƙara ɗaya biyu biyu sai ka tarar naman yayi ne. Yawwa, sai ka tarar naman, kafin ka ce mai ka tarar babu naman babu. Amma ban fa hana ku yanka rago. Akwai lada a yanka raguna, akwai daraja, manzo Allah na yanka raguna, yana sauransu, duk ana yi. Amma malamai, akwai babban lada a yanka shanu da raƙuma, saboda maƙota za su ci nama. Allah mana jagoranci. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Na ƙi tambaye ko? Na ƙi ma karɓar tambayar.